بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, da farko zan fara da ɗan taya mu murna tun da mun shiga watan Rajab, kuma muna gab da lokacin milad ɗin Amirul Mu'minin ne. Wannan wata mai alfarma, watan ibadodi, watan komawa ga Allah da tuba. Akwai ayyuka daban-daban na ibadodi waɗanda suke ma'asurai. Mukan ce kullum ya zama jagoranka littattafan addu'a irin Mafatihul Jinan da Diya'us Salihin, waɗanda suka nuna ayyuka daban-daban. To a wannan wata akwai an haifi ba'adin a'imma a ciki. Akwai haihuwan Amirul Mu'minin da ya faɗo 13 ga shi, wanda zai faɗo ranar Asabat ta, za mu iya cewa ta biyu kenan a wannan wata ta sama kenan. Sannan kuma da kuma akwai milad ɗin Imam Jawad da Imam Ali Alhadi, duk a dai wannan watan. To, wata ne mai daraja, muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan farkon wannan wata, muna kuma fata Allah ya nuna mana ƙarshen sa lafiya, kuma nuna mana Sha'aban da Ramadan cikin ƙoshin lafiya insha Allah. To kuma ina da na fara da wannan domin tunatar da mutane a yi ƙaimi a Rajab, a ƙara a Sha'aban, don a kuma ɗora akan wannan a Ramadan, don a shiga Shawwal daga dukkan zunubai, wato an wanke dukkan zunubai insha Allah. To wannan taro zan ce namu kenan, wannan taro ko in ce naku ne, taro ne wanda ake yi na wanda muka kira mu'tamar, akan yi shi ne don kwakwafa tunani. Daga lokaci zuwa lokaci shi ɗan adam mabukaci ne ga a riƙa kwakwafa masa tunaninsa, tunaninsa ya riƙa kwakwafa shi. Shi tunani muhimmin abu ne ga bil'adama, tunda ya zo a ma'asuri, fikira na sa'a guda ya fi ibadan shekara. Wato yadda ke tunani ɗan gajeren lokaci sai canza maka gaba ɗaya rayuwanka ta fuska mai kyau, ko kuma abin Allah ke ta fuska maras kyau. Domin mutum ayyukansa sakamakon irin yadda yake tunani. Saboda haka tunanin mutum muhimmin abu ne. Don haka ne ma a addinin Musulunci Allah Ta'ala ya hana mana yin abin da zai gusar mana da hankali, domin shi muhallin tunani hankali ne. Sai akwai tunani, sai akwai hankali ake samun fikira. In babu hankali mutum ba zai tunani ba. Saboda haka ne dole ake kiyaye masa hankalinsa. Kuma duk ayyukan mutum yakan faru ne sakamakon yadda yake tunani. Tunaninsa yake sa shi ayyuka masu kyau ko marasa kyau. Hatta wanda ake ganin bayi da hankali, wato mahaukaci wanda yake taɓin ƙwaƙwalwa, shi ma yana wa'yansu abubuwa, amma yana yi ne bisa tunaninsa. A ganinsa abubuwan da yake daidai ne, ko da ke a ganin masu hankali sun san ba daidai ba ne, amma shi abin da ya sa yake wa'annan abin da yake yana ganin daidai ne a irin nasa tunanin na motsatse. Har misali za ka ga tattara tarkace wanda ba su da wani amfani, gwanagwane, totuwan masara, su mai duk ya tattara, kuma in abin a taɓa masa ne sai a yi ta rikici da shi cewa an taɓa masa kayansa. Shi yana ganin suna da amfani a wurinsa, duk da kuma sauran mutane suna ganin ba su da amfani. Saboda shi a tunaninsa suna da amfani ne a wurinsa. Kaga tunaninsa yasa shi yake irin wannan.
Saboda mene? Saboda ƙwaƙwalwarsa akwai matsala. Don haka ne ma ainihin dole ne ya zama akwai hankali sannan tunani sahihi ya ɗoru. In ba hankali babu wani tunani. Kamar da na faɗi da farko, shi yasa ma ba a yarda mutum ya jefa kansa a abin da zai hana masa hankali ba. Don ya zama bai da hankali, to ba zai tunani sahihi ba, kuma bai tunani sahihi ba zai aiki mummuna. Ba ku wani ɗan misali, masu shaye-shaye su rasa hankulansu sukan yi ƙarin wa'insu abubuwa wanda a wurin suna ganin daidai ne, amma kuma ba daidai ba ne saboda sun sami tasirin abin da suka sha. Don haka ne aka haramta shan duk abin da zai gusar da hankali. Wani aka ce irin ɗan ƙwaya ɗin nan ne, aka ce ya ga mota ta zo za ta wuce, sai ya tsaye da ita da hannunsa haka kamar mai ba da hannu, ya nuna mata ishara ta tsaya. To sai ya ɗauki hannunsa ya doɗe hancinsa guda ɗaya, to sannan sai ya ishara da ta wuce. To shine daga baya da ƙwayan ta sake shi aka yi tambayansa, to me an ga mota za ta wuce ka ce ta dakata, ka nuna ishara ta dakata, kuma sai ka rufe hancin ta kace kai hancin ka kace ta wuce. Sai abin da ya faru shine lokacin hancinsa ne ya zama ya yi faɗi sosai, bai kai hancin fanta meme. To sai kuma ya ga wata mota ga ta 'yar ƙarama, ita motan kuma sai ga ta 'yar ƙarama haka, sai ya ga cewa za ta shiga hancin nasa, sai ya ji tausayinta. To tausayin motar ne ya sa ma ya ce ta tsaya, to sai ya rufe hancinsa sannan ce ta wuce. Kaga ya tausaya mata kar ta zo ta faɗa masa a hanci. To irin wannan tunanin na ɗan ƙwaya, muƙaddara bai ji tausayin motar ba, kun ga zai nufe ta ne ta buge shi, sai dai kuma ya farka a lahira ko ya farka a asibiti. To kun ga kenan wato muhimmancin ya zama mutum yana da hankali kenan. Don ya zama bai da hankali, a yadda tunanin zai zama ya bambanta ne. To kuma baya da za a yi a ce ilimi ya ɗoru akan rashin hankali, don ba zai yiwu don muhallin ilimi hankali ne, a kan shi ake ɗora ilimi. Shi kuma fikira ɗin mutum ya ɗoru akan iliminsa ne da sanin muhallinsa da zamaninsa da masanin tarihi da abubuwa da daman gaske da abin da ma ke faruwa yau da kullum, duk yana taimaka masa wajen kwakwafa tunaninsa. Kuma ke cewa shi ita fikira ba ainihin koyonta ma ake ba, ainihin ana ahalaka ne da kai ka zama ka iya yi. Wato ahalaka da zawwada ka da abin da zai sa ka iya makanka a ainihin hukunci da irin naka hankali. Ba wani abu ne ba ya kamata ya zama za a hukumta maka hankalinka ba ne, ya kamata ya zama kai kake da hukunci don kai kake zaɓi. Kaga al misali akwai abu a gaba gare ka, wanne ya kamata kai, wannan za ka yi ko wannan za ka yi, tunaninka ne zai sa ka ga wanne ya dace. To ya kamata kuma ya zama ainihin kana da guziri isasshe na wanda ya ahala ka da kai zaɓi wanda yake daidai. In ba ka ba kana iya zaɓin da yake ba daidai ba. To kun ga kenan kullum mu buƙata ne kamar yadda muke buƙatar mu ci abinci, mu sha abin sha, mu yi wanka, mu yi wanki, mu da sauransu. Haka nan muke buƙata ga yau da kullum, kuma muna kwakwafa tunanin mu don shi ma yana ci gaba, yana iya ci baya, yana iya fanfanɗarewa. To in aka zo, na san a wannan kamar mu'tamar irin wannan an ba da maudu'ai, kuma an ba waɗansu mutane daban-daban maudu'ai daban-daban, an ba su dama su yi bahasi, su zo su ƙaddamar domin a kwakwafa tunanin waɗanda suka yi masharaka a wannan mu'tamar ɗin. To ni nawa zan muku magana ne a taƙaice domin a matsayin na rufewa, saboda haka ni ba maudu'i ne musamman zan ɗauka magana a kai ba, illa iyaka zan taɓo janibobi ne daban-daban daidai gwargwado na abin da ya shafi tunanin mutum. To zan muku da matashi akan cewa ainihin akwai wani hali da mu muka sami kanmu a ciki. Mun sami mawai gari mun sami kanmu a wata ƙasa da ake ce mata Nigeria. Ita Nigeria nan, turawan mulkin mallaka su suka zo suka shata kan iyakanta, suka zana kan iyaka, suka ce nan ne, suka sa mata ma suna, suka ce nan ne Nigeria. Ba su suka yi ƙasan ba, ba su suka yi mutanen ƙasan ba, ba su ma suka yi tarihin ƙasan ba. Allah shi halicci ƙasa, shi Allah kuma shi halicci mutane.
Kuma Allah Ta'ala ya sa mutane a wannan ƙasa ɗin. Su abin da suka yi, sun shata kan iyaka ne, suka ce ga abin da za a yi a daidai na. Yayin da suka zo da kumaji na ribibi tsakaninsu, ƙabilolinsu daban-daban na Ingilishi da Faransawa da Biljikawa da Italiyawa da Burtuƙalawa da sauransu, suka zo kowannensu yana ribibin ya ɗibi nasa ɓangare ɗin don ya ɗibi arzikin da ke wurin. Abin da ya kawo su kenan. To su suna da abin da yake ingiza su ga yin abin da za su yi, shine ƙabilanci. Ingilishi kamar ƙabila ce, jinsin mutane, sannan Faransawa ma haka, Jamusawa ma haka, Bilcikawa haka, Burtuƙalawa haka, Italiyawa haka, kowanne, Ispaniyawa ma haka, kowanne da nasa. Kowanne kuma ya zo ne ya kama wani sashi na wannan nahiya tamu domin ya ɗibi arzikin da ke wurin. To da yake su babban abin da yake muhimmi a wurinsu shine wannan ƙabilanci ɗin. Saboda haka ko da suka zo nan, su ma sai suka yi mana kallon irin wannan ƙabila ɗin, sai suka ga mu a matsayin ƙabilu. To da ma sun ce mana ƙabilu da suka kira kansu ne, don na amfani da kalmar ƙabila don shi kalma ce ta Larabci wanda ainihin muka ɗauke ta a Hausa kuma muka bata ma'anan cewa mutanen da suka fito daga tsatso na wani mutum suke ganin su 'ya'yan wane ne, su ake ce musu ƙabila. Kamar yadda ke a ƙasar Laraba a Makka kafin bayyana Manzo Allah sallallahu alaihi wa ana cewa suna da ƙabilu, ƙabilun nasu kamar gida-gida ne, wa 'ya'yan wane da 'ya'yan wane da 'ya'yan wane, haka ma ake kiransu banu fulan da banu fulan da banu fulan, haka suka rarraba, kowane ana ce masu banu wane da banu wane da banu wane. To suna kiransu ƙabila. Su kuma gaba ɗayansu suna iya zama kamar jinsin mutane guda. Kamar akwai, ana iya ce masu su Larabawa ne, a cikin Laraba akwai Ƙuraishawa, a cikin Ƙuraishawa kuma akwai ƙabiloli. To mu kuma ma haka nan mutanen mu suna da ƙabilu a shigen irin wannan ma'anan na 'ya'yan wane da 'ya'yan wane. Akwai kuma mu da wani nau'in ƙabilu wanda su kuma ba 'ya'yan wane ba ne, mazauna muhalli ne suka daɗe har suka zama su ko sun manta asalinsu ko kuma dai suna ganin kansu a matsayin asalinsu guda ne. Su ma suka suna da harshe guda, suna da waɗansu al'adu irin nasu iri guda, wanda su ma muna ce masu ƙabila. Amma yadda shi Bature yake kallo abin daban ne. Shi ya zo da irin wannan tunaninsa na irin nasa ƙabilanci ne, sai ya zo ya dube mu yadda ya kan mu, ya kuma ba mu wani sunan da shi ba ya kiran kansa da shi. Alal misali, kalmar tribe, wanda da yawa wasu suna fassara shi da ƙabila. Ainihin shi Bature ba ya kiran kansa tribe. Yana da ƙabilu amma ba ya ce masu tribe. Yana da akwai Ingilishi, akwai Scot, akwai Walsawa zan ce masu, da Ariyawa zan ce masu, duk suna da waɗannan kamar guda guda huɗu suka haɗu suka yi Birtaniya. Ba sa ce ma kansu tribe, kuma ba da su ce ma a Faransi tribe. Haka kuma kalmar native shi ma ba su amfani da shi ga kansu, ba su ce mutum shi native ɗin wuri kaza ne. Amma da suka zo suka amfani da waɗannan kalmomi tribe da native suka kalle shi a gare mu saboda kallon wulaƙanci. Su a wurin su mu ba mu cancanci su kalle mu ma kamar yadda suke kallon kawo kansu ba. Saboda haka suka ba mu ɗan sunan da suka ga su suka dace da mu. To sun kalle mu da wannan tabaransu, ba tabarau wannan na sawa na ido ba, a mahangansu na ƙabilanci ne. Don haka da suka zo ƙasar nan, nan bilahas wannan arewacin ƙasar nan, sai suka kalle mu a matsayin ƙabilu ne suka yi faɗa. Kamar yadda shi Lugard ya faɗa a Sokoto bayan ya murƙushe Sokoto, ya ce a cikin jawabinsa ya ce Fulani sun ci ƙasar nan da yaƙi, don haka suna da haƙƙin su mallaki ƙasa. To mu kuma yanzu Ingilishi, mu kuma yanzu mu ma kuma mun ci ku da yaƙi, saboda haka mu da mu ke da haƙƙin mu kuma mu mallake ku. To kaga shi tunanin Lugard kenan, cewa ainihin si su Ingilishi ne sun zo sun ci wata ƙabila da yaƙi. Dama kuma shi yana ganin a ganinsa wata ƙabila sunanta Fulani su suka ci ƙasa da yaƙi suke mulki. Su kuma yanzu Ingilishi sun zo sun ci ƙasar da yaƙi, saboda haka su suke da haƙƙin mulki. Wannan tunani nasu ina faɗi ne saboda har yanzu yana nan tare da mu. Har yanzu yana nan tare da mu. Da aka haɗa wannan haɗaka da aka yi na Najeriya, a kudu akwai wa'annan jinsin mutane daban-daban, su sai suna kallon mu a matsayin mu ma ƙabilu ne. Mun za ganin har ma suka ƙirƙiro wani suna wanda ba shi, Wai Hausa Fulani, wanda ba mu san sunan ba. Wato su a wurinsu akwai wata ƙabila suna ce mata Hausa, kuma su kamar yadda Bature shi da ya zo ya ɗauka akwai ƙabila sunan su Fulani, suna sai suka ci Hausawa da yaƙi suka kafa mulki. Su kuma yanzu sun ci Fulani, saboda haka su suke mulki. Su kuma wa'annan 'yan kudu suna kallon to ai kuma shi da Hausawa da Fulanin ƙabilolin sun zama ƙabila ɗaya, sai suka ƙirƙira musu suna suka ce Hausa Fulani. To yanzu wannan mahangan cewa a ƙabilance ake hangen al'amari, wannan kuma ya shiga cikinmu daram, ya zama kamar ɓangaren mu. An ba mu mahangan ganin ƙabila, har ma yanzu ana maganganu, za ku ji wasu sun fara surutai da mun tabbatar da cewa wannan shirin wa'annan mutanen ne daga waje, suna ƙoƙarin su ce ma akwai rigima tsakanin wannan ɓangare da wannan ɓangare. Hausa suna magana da yawun wai su Hausawa ne suna adawa da Fulani, ana ta maganganu da zage-zage, cikin zage-zagen kuma har ana faɗin, ana kiran sunan malamai, ana ba su sunan ƙabila, ana kuma an taya musu jafa'o'i iri-iri. To wannan yana da haɗari. Mu mahangan da muke da shi daban ne, mahangan da Allah Ta'ala yake duba mu da shi. Allah Ta'ala shi ya halitta, shi ya halicci ƙasa, shi ya halicci mutum ya ɗora shi a ƙasa, shi kuma ya aiko masa da manzo don ya shirya da shi. Ya ɗora shi a doron ƙasar nan ne da wata manufa. Manufan shi ita ce zai bauta masa, zai zauna ne kamar yadda Allah Ta'ala yake biɗan ya rayu, domin ya kyautata rayuwarsa a nan duniya, domin ya koma makoma lahira kenan. Domin wannan gidan gaba ɗaya duniya an yi domin a gwada mutum ne, ba an yi shi ne don ya zo ya zauna a nan ya more rayuwa, ya rayu ya mutu iyakanta kenan ba. A'a, an ɗora shi a doron ƙasa ne don a gwada shi, don a ga ko zai kyautata aiki ko zai munana aiki. Kuma abin da ya aikata ɗin a wannan doron ƙasa shine za a yi masa hukunci da shi in an zo wata rayuwa ta gaba, wanda kuma wannan rayuwar ita ce ta dindindin ta har abada. Kaga wannan gajeruwar rayuwa da kowanne mukan shigo ta hanyar haihuwa ya bar ta ta hanyar mutuwa. Kuma zamanin da yake tsakanin haihuwa da mutuwa ɗin nan gajeren lokaci ne, shekaru in sun yawa gomomi ne kawai, ba ɗaruruwa ake ko dubbai ba. Shikenan rayuwar kowane ɗaiɗaiɗai ya wuce. Amma al'umma ta kan wanzu ta daɗe ana ganin tana, amma ɗaiɗaikunta na wucewa yau da kullum. To da wucewan ɗaiɗaiku da wucewan al'ummu, wata rana na nan na zuwa wanda yake za a kawo ƙarshen duk rayuwan gaba ɗaya. Ya zama ba za a bar kowa a doron ƙasa ba, a ɗauki ran kowa. Sannan kuma rana na zuwa da za a taso kowa tun daga na farko har zuwa na ƙarshe a yi masa hisabi. Kaga kenan wannan ya nufi ashe wannan gidan duniya ɗin gidan gwaji ce, ba wai an zo ne a rayu kawai saboda rayuwa ba. To yadda Allah Ta'ala yake nufi da mu ana shine mu rayu mu san cewa shine Ubangijinmu. Mu mahanganmu ba na ƙabilanci ba ne. Allah Ta'ala ne ya yi mutane, ya yi su kuma mabambanta, kamar yadda ya faɗi a littafinsa yana cewa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Mu muka sanya ku mutane daban-daban, dangi daban-daban, ƙabiloli daban-daban don ku san juna. Don ku san juna ma'anansa ba wato ba don ku yi faɗa da juna ba. Yin mutane daban-daban, mutum ya lura cewa an yi mutane daban-daban kawai don a ce wannan mutanen wuri kaza ne, wannan mutane kaza, wannan suna magana da luga kaza, wannan mutane ne daban-daban. Haka ma ko ɗaiɗaikun mutane ma kowa daban ne. A bisa gaskiya ma kowane mutum daban yake da kowa. Wato inda akwai, ban san wata kalma zan ce masa unique, ka ce abu ga ba shi babu shi irinsa samsam, shi ɗaya ne rak. To kowane mutum da ka gani shi ɗaya ne rak, ba wani irinsa sam. Saboda haka ma aka tantance mana hatta harsunan akwatin magana sai dai su yi kama kowa da nasa. Allah Ta'ala kawai yake da iko kan wannan. Sannan kuma ya bambanta mana zanen hannu. Yanzu ana dangwala zanen hannu a gane bambanci da zanen hannu. Yanzu ma an daina yayin zanen hannu, ana kallon suran ido ne. In mutum ya tafiya wa'yansu filayen jirgin sama wajen ba da wa'yansu ba da ijaza mutum ya shiga gari, za ka ga za a ce za a sa maka kamara ne, a ce ka kalla, sai ka je kamaran ya ɗauka ƙyar ya ga idonka an gama.
Ba wani wanda idonsa ya daidai da na wani, kowa da idonsa. Kuma har su zanen kunne ma an gano shi ba akwai shi daban, kowa irin shi daban ne. Wato Allah ta'ala sai da ya kowanne daban. Wato don kowannen mu za a yi masa hisabi shi kadai kan abin da yake aikatawa, kuma jikinsa shaida ne kan abin da yake aikatawa. Gaɓuɓɓansa za su yi masa shaida. Dan da Allah ta'ala zai rufe bakuna, ainihin hannuwa da ƙafafuwa da sauran gaɓuɓɓa na jiki su yi magana. Kaga kenan ashe shi kai halittanka an yi ka ne wani sura wanda ke ɗaukan hoton komi, yake taskace komi, kuma gobe kiyama in ka dawo komi da ka yi za ka gan shi fes ne, ba abin da ya rage, shi ne ya maka hisabi a kai. To wannan ba zan ci mishi tunani, wannan sahihin itikadi kenan, ya tashi a tunani, itikadi sahihi na cewa ainihin kalmar la ilaha illallah, wato ainihin Allah ta'ala shi kawai ake bautawa, shi kawai za ka bi. Wannan kalma la ilaha illallah, na san kila a cikin mu'tamar ɗin kila an ba wasu wannan maudu'in. Na san kuma a baya don mukan yi irin wannan taro mukan kawo musamman ma kalmar la ilaha illallah a bata matsayi na musamman. Amma mukan karanta littafin Ma'alim fil Tariq na Sayyid Qutb, wanda ya kawo wani babi wanda ya sa ainihin la ilaha illallah tabarkin rayuwar musulmi, wanda yana cewa ainihin kiran la ilaha illallah ta bambanta da kowane irin kira a duniya. Wannan kira la ilaha illallah ta mai da mutane gaba ɗayansu bayan Allah, ta ce masu su sunansu bayan Allah ne wanda Allah ta'ala ya ɗora a ƙasa da manufa guda ɗaya rak gaba ɗayansu. Bai kalle su da suran wasu ƙabilu ba. Ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi da ya ce ya yi kiran ƙabilanci, da an sami mutane masu ra'ayin ƙabilanci sun bi shi. Alal misali da ya ce mu Ƙuraishawa, a da Ƙuraishawa ce gaskiya ne, da zai ce mu Ƙuraishawa ai duk mun fi sauran mutane, mu ne muka fi ɗaukaka, mun fi da sauran Larabawa daraja, mu ne ‘ya'yan Ibrahimu na asali, ‘ya'yan wane, za shi gaskiya ka za a sami masu ƙabilanci su bi shi. Ko kuma da ya ce mu Larabawa saɓanin sauran mutane, shi ma za a sami mabiya, ko mu Mudarawa, ko kuma kowane irin kira ne ma inda yake, ko ma ya ce mu mutanen Makka, mu Makka kaza, duk za a sami mutane su bi shi ɗu. Amma sai zo da kira guda, la ilaha illallah. Kusa lokacin da aka ce ainihin dattawan Quraysh sun je sun sami baffan manzo Allah Abu Talib alaihi salam, suka ce ɗanka ya zo mana da sabon abu wanda yana ya wawaita tunanin iyayenmu da kakanninmu, ya raba tsakanin 'ya'ya da iyaye, ya yi kaza, ya yi kaza, ya kaza. Ya ce to me kuke suka muka ma kiran son ka ne ka kira shi ka ce ya daina yin wannan abin da yake. To sai manzo Allah sai Abu Talib alaihi salam ya kira manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, ya ce to wa'annan dattawan mutanen ka ne, saurari abin da suke cewa. Suka ce eh Muhammad, ka yi kamar kaza, ka raba zumunci, ka sa 'ya'ya ba su bin abin da iyayen suka faɗa, ka ce kuma iyayenmu da kakanninmu abin da suka yi ba daidai ba ne, ka kuma zagi iyayen gijinmu, ka yi kaza, ka yi kaza. To sai ce to me za ka ce dangane da abin da mutanenka suke faɗi? Sai ce ya baba, ina kiransu ne ya zuwa kalma guda ɗaya rak, wanda in suka bi ta za su addinantu da ita, kuma za su mallaki waɗanda ma ba Laraba ba, wato za su mallaki duniya gaba ɗaya in suka karɓi wannan kalma. Aka ce sai ko Abu Jahal ne ya ce masa mecece kalma, kawo mana ita za mu baka 10 irinta. Sai manzo Allah ya ce la ilaha illallah. Sai suka dubi juna, wannan dubi wannan, wannan dubi wannan, suka ce kawo wata kalma ba wannan ba. Ya ce ita kenan. Mutum zai mamakin wai aka yi, sai suka tashi.
Wani wannan abu ya za a ce tun da muke ba taɓa jin an ce Ubangiji ɗaya ne ba. Tun addu'an da ko nasara ma mun sun ji sun ce uku a ɗaya ne. Mu kuma duk kowa ma ka je za ka ji ana akwai iyayen giji, ya za a ce mana guda ɗaya rak? Wannan abu dai ana da wani, mu ba taɓa jin wannan ba, kai dai kawai wannan akwai wata manufa, ana so ne kawai a mallake mu, suka tashi ba su yarda ba. To mutum zai sha mamaki, dan adam yana da ban al'ajabi. Kalmar abu inda za a tambaye ka a ce wani abu ne ya fi komi wahala ga ɗan adam, ya fi komi wuya wayan karɓa nake nufi, ɗan adam ya karɓi wannan. To amsa shine yadda da la ilaha illallah. Wannan ya fi komi wahala ga mutum, ya fi komi tsauri. Haka kuma gashi da sauƙi, gaskiya ce kowa ya santa. Akwai wani Ubangiji ne banda Allah? Babu. In ka tambaye su akwai wani Ubangiji ne banda Allah, za su ce maka babu. Wa ya halicci sama da ƙasa? Za su ce maka Allah ne. Wane ke azurtawa ku? Wa ke saukar da ruwa daga sama ya tsiro da tsiro? Za su ce maka Allah ne. Wane ke kaza? Za su ce maka duk Allah ne. To amma a zo a ce shi kawai za a bi, la ilaha illallah, to wannan kuma ba su yarda. Wannan ya fi komi tsauri ga ɗan adam. Sai wanda Allah ta'ala ya ma tawfiƙi ya fahimci a mafita gare shi shine ya amshi la ilaha illallah. Wannan ba su sauƙan abu ba ne, kar mutum ya ɗauka yana da sauƙi. To dole ne ya zama fikirar la ilaha illallah ta zauna daram tare da mu. Awwalan wa qabla kulli shay, farko kenan, asasi kenan. Kasancewa wannan la ilaha illallah ba ta kabila bace, ba ta Larabawa bace, an fahimta ai, ba kuma ta wa'insu jinsin mu, ba ta Turawa bace, ba ta wa'insu mutanen ko mutanen Sin ko mutanen Hind ko mutanen Afirka ko mutanen ina, ta kalma ce kwara ɗaya ga dukkan mutane, kuma za ta haɗa dukkan mutane su maishe su al'umma guda masu biyayya ga Allah ta'ala. To wannan shi ne kuma suke ganin ba zai yiwu ba. To wasu suna ganin anya zai wannan ko zai taɓa yiwuwa ba, al'umma gaba ɗaya ta kuma ta bi Allah. Muna iya ce maka yana da shi da mustahili duk kusan ɗaya ne, duk ba zai yiwu ba. Amma me, ba za a yi kira ya zuwa ga abin da ba zai yiwu ba, tunda wasu za su karɓi la ilaha illallah kuma su tsaya kyam har su ci wahala akan la ilaha illallah. Akan la ilaha illallah aka tursa na farko suka sha wahala, akan shi aka kori annabi da wanda suka yi imani da shi, akan shi aka bi su da yaƙi. An tambayi manzo Allah da wanda yaƙi don kare ƙabilansu da wanda yaƙi domin ya nuna jaruntaka, wanne ne fi sabilillah? Ya ce allazi qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya huwa fi sabilillah. Wanda ya yaƙi domin kalmar Allah ta zama ita ce a sama, to shine fi sabilillah. Yaƙi fi sabilillah shine don ɗaukaka kalmar Allah, la ilaha illallah, yawa ta zama ita ce a sama, ya zama Allah za a bi. To wannan shine fi sabilillah. Kaga ana yaƙi don ƙabilanci kenan, ana iya yaƙi kuma don a jaruntaka kenan, ko don wa'insu abu. Duk wanda wata da'awa da zaka yi mutane zaka ga nan da nan sun karɓe shi, amma kalmar la ilaha illallah da wahala gare su. Yanzu haka da zaka kiran ƙabilanci, zaka ga mutanen da su an sa maka, sai zaka ji kiraye kirayen ƙabilanci duk suna yawaita. Har akwai wani rubutu na kan nationalism da Ingilishi ne, ana ke cewa ai hattara ƙabilanci ana iya, har da ƙabilancin addini ana iya yi. Me ƙabilancin addini? Ka ce mu musulmi kawai shikenan, ba la'akari da me yi addinin ya ce ba. A'a, mu al'umma musulmi, mu ce misali ana ƙwaron mu waɗanda suke ba musulmi ba, kamar wasu na wannan da'awan, mu a nan ƙasan mu musulmi mu ka fi yawa, gashi ba a mana kaza, ba a mana kaza, ba a mana kaza. Ta yi ba shine addini ba, addini muke batu. An fahimta ai. Kun ga yanzu a siyasan ƙasar nan sun fara kawo cewa ainihin ga wasu 'yan takara zalla musulmi, su ba su yarda ba, wasu an fara wa'annan kiraye-kiraye. To irin wannan kiraye yana da sauƙi a ja mutane akan irin wannan tunanin, wanda yake kuma ba shine addini ba. Amma to menene kalma ta zama a sama? To shi ne ake magana. In ka da zarar mutum ya kira ga kabilanci ko da ya ne, za ka ga jama'a sun iya raja a makabila nan da nan za su ce maka eh wannan ya yi daidai. Ko ɗa'ifiya na ban san zan ce kabilanci ya yi daidai ba, tunda akwai yan garanci, akwai ɓangaranci. Kana iya cewa mu yan arewa, ko mu Hausawa, ko mu Fulani, Ko ma mu musulmi. An fahimta, duk yana iya zama kira-kira na ɗaifiya. Ko kuma a musulmi ma ga wasu suna ce su sunan su wasu suna cewa su kaza ne a musulmi ma. Ni ba zan faɗi sunan ki. Akwai masu kiran kansu a musulmi ma ba su yarda a kira su musulmi ba, sai sun makala ma kansu waɗansu sunan naki, sun ce su ne kaza, sai kuma sun ce ma wasu musulmin su ne kaza. Ɗa'ifiya ne duk, wanda duk irin wannan ɗa'ifiyan shi ya fi sauƙin karɓuwa. Amma a ce kalman Allah ta zama ita ce a sama, to shi ya fi wahala. Yawa, kuma shi ne ya kamata ya zama ya haɗa mu a kan shi ne kuma za mu iya rayuwa, a kan shi ne kuma za mu dake, a kan shi ne kuma za mu mutu. To lazim ne mutum ya tunanin cewa to wannan idan abu ba zai yiwu ba, ta yiwu mutum ya ce to zai yiwu, zai yiwu kenan. Wato kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zo ya kira mutanen Makka suna bautan gumaka, suna tinƙaho da iyaye da kakanni, suna alfahari tsakaninsu, tsakanin gida da gida, ƙabila da ƙabila. Akwai alfahari tsakanin wannan gidan da wannan gidan. Kowanne suna so su zama su suka fi saura yawa da ƙarfi da dukiya, kuma suna tinƙaho. Wannan ya ce su suka fi yawa, wannan suka ce su suka fi dukiya, wannan sai su suka fi ciyarwa, wannan sai su suka fi muruwa, wannan sai su suka fi kaza haka wane. Ana alfahari tsakanin juna. To wani abin da ya same su ne da kuma tinƙaho da iyayensu da kakanninsu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi bayan fato Makka yake cewa to ya ku jama'an Quraysh, Allah ya baddala muku addini da addinin da ya fi, ya baddala muku addinin ku na da na tinƙaho da iyaye da kakanni, da ya zo addinin imani da Allah, addinin tauhidi. Da can tinƙaho ne da ainihin da alfahari tsakanin juna. To yanzu an koma ainihin an koma ga tauhidi. To tana iya mutum ya ce to zai yiwu ainihin kenan manzo Allah iya canza waɗannan mutane, ya canza duk duniya, ba kiran ba Makka ba kaɗai, zai iya canza duk duniya. Tana yawanci eh zai yiwu ya canza abin da zai iya canzawa, amma ba zai iya canza duk duniya ba. Amma kaga manzo Allah kafin ya bar duniyan nan, ainihin Allah ta'ala ya nuna masa nasara wajen ya buɗe Makka, kuma an kawar da gumaka, an ɗaukaka kalmar Allah ta zama ita a sama. An bar mushrikai ma har an ba su dama su rayu zuwa wani gajeren lokaci kafin bara'a ta sauka, a ba su wata 4 rak, wanda zai yake da bukatan ya musulunta ya musulunta, wanda bai buƙata ya je inda zai addini da zai, amma ba zai zo wani Makka ba. Amma ba a ce sauran wurare ma ba haka nan ne ba. Sauran sassa na duniya ainihin suna addinansu daban-daban. Wasu an kai sun karɓi musulunci, wasu sun yarda sun sasanta da musulmi suna biyan jizya, wasu kuma ainihin ana fafatawa da su akan su imani. Haka haka manzo Allah ya bar duniyan nan. Kun ga kenan ya kai wani miƙidari na nasara wajen wannan addini, ya mallaki abin da yake ya mallaka na wannan duniya, kamar yadda yake ce Larabawa inda za su karɓi wannan kalma za ma su mallaki duniya. To amma duk duniya bata koma bisa tsarin addinin ba, illa iyaka akwai albishir da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce an nuna masa an nuna masa fadan Kisra, an nuna masa fadan Kaisar. Kuma lallai fadojin waɗannan Kisra da Kaisar duk sai da suka faɗa hannun musulmi, amma ba a zamanin annabi ba. Kuma akwai wanda yake faɗin cewa an nuna masa ma buɗe birane biyu manya, birnin Constantinople da birnin Roma. Wayannan birane su ne manya-manyan birane a wancan lokacin, domin ainihin daular Rum ta mallaki mafi yawan duniya. Har suna kamar suna gasa tsakaninsu da Daular Farisa. Amma daular Rum ta fara ne daga birnin Roma, shi yasa ma ake kiran daular hakan. Daga nan lokacin da suka ci gabashin duniya da yaƙi, sai suka koma da babban birninsu daga Roma zuwa wani birnin da ake ce ma Bizanta. Don haka ne ma sai ana ce ma daular Bizanta. Nafsu daular Rum ɗin ne ta koma ana ce mata daular Bizanta. To birnin Bizanta ɗin nan shine ya koma aka kira shi Shi sarkin da ya ci wannan gari da yaƙi mai suna Constantine sai ya sa ma birnin Constantinople daga sunansa, sai ana ce ma birnin Constantinople. Shine birnin Istanbul na yanzu, wannan yanzu ina shine birnin Constantinople, shine kuma Byzanta. To ya zama headquarter daular Rum kafin musulmi su ci wannan birnin da yaƙi, Roma suka koma da daularsu inda Roma take. To manzo Allah nuna mashi mu'mini sun shiga Rum ɗin. To wannan ya ce, manzo Allah ya ce to an nuna mashi an shiga Constantine da kuma Roma, amma bai san wanne ne za a fara shiga ba. To Constantinople kam alhamdulillah tun ta shiga. Wannan birnin shi ake ce ma Istanbul yanzu, kamar yadda nace muku. To Rome bai faɗo hannun musulmi ba har yanzu, kuma yana nan zai faɗo. Wannan albishir ne na cewa ainihin wannan addini lalle zai ci duniyan nan, zai kafu daram. Kuma albishir ne aka yi mana na cewa duniya ba za ta ɗaga ba sai Allah ta'ala ya tabbatar da wannan addini daram ƙarƙashin jinin manzo Allah ƙa'im ajalallahu farajahu, wanda yana nan tafi. Muna shekarun fata ne, ba muna shekarun rashin sa rai ba ne. Tabbas addini nan zai tabbata, kuma tabbas kalmar Allah za ta zama sama. Tambaya ita ce, idan abu ba zai yiwu ba, duk wasu na ce mana ba zai yiwu ba ne. Ina faɗin wannan duk wasu na ce wai ai ba zai yiwu ba, wai ba zai yiwu addini ya dawo ya iko da ƙasar nan ba, wai saboda mene, wai ba duk cika musulmi ba ne. Wannan wani irin tunani ne, fikira yana da haɗari. Wai nun ƙasan, wai ai ƙasan ba musulmi ne, sai ka ce ainihin Allah ne ya yi Najeriya, ya kuma ce muku kada ku yi kuskure ku mace addini musulunci a ciki. Tambaya, wa ya yi ƙasa? Ku gaya mini. Waye ɗora mutane doron ƙasa? Waye aiko da addini ya ce shi za a yi? To shi ko ɗin za a yi. Allah ta'ala mai iko ne kan komai. Duk wanda ya ce maka ba zai yiwu ba, to lalle sai mu ce masu to muƙaddara ma ba zai yiwu ba kamar da kake cewa. Menene umniyan kowane annabi? Ai kowane annabi ya zo ne da nufin ya tabbatar da cewa saƙon da ya zo da shi shi ya iko, ya yi ko bai yi ba, amma zai kira gare shi, zai kuma ta yi ne. Al misali, kuma dukkanin a'imma su ma abin da suka yi ta kira ga shi kenan, ya yi ko bai yi ba. Kun ga Imam Hussein alaihi salam har ya zuwa lokacin da aka cire masa kai bai daina masa wa'azi ba, ba za su bi ba. Ba Yazidu ba zai bi Imam Hussein ba. Wane ne hujjan Allah a doron ƙasa lokacin Imam Hussein? Shi Imam Hussein ne. Yazidu zai bi shi? Ba zai taɓa bin shi ba. Ɗan Murjanata zai bi shi? Ba zai taɓa bin shi ba. To a menene wazifan Imam Hussein? Ya ce tun da yake ba za su bi shi ba to shi ya bi su? Ina tambaya ne. Kaga sai tsaya kyamai ce sai yana ta kiransu har suka cire masa kai. Amma mai wasu sauran da wasu na ce mana kamar cewa in abu ba zai yi ba sai ka fasa ne, sai ka bi. Har ma abin alajabi cikin maganganun da aka yi kwanan nan da dangane da lokacin da aka ga mun yi wani dandali da aka muka kira shi dandalin siyasa. Wasu suka ce ai wannan abin ma da kun yi shi tun farko ma, wai abin da ya faru a Zare ma da bai faru ba. Ina Allah wannan raji, wannan mandikin Yazidu ne. Kusan Yazidu ne ya ce ma Imam Zainul Abidin, ya Ali, ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Sai Imam Zainul Abidin ya ce a wannan ayan ba dangane da mu ta sauka ba, wanda sauka da dangane da mu ita ce ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika fil kitab inna dhalika ala Allah yasir. Wannan wato wannan wazonan abu ne kamar ma ya faru. An fahimta ma asabakum min musibatin ma asaba fa ba kasabat aydikum ya taso ku dangane da wasu ne wanda suka yi mummunan aiki suka ga jaza'i. An fahimta. Mandikin Yazidu shine ainihin abin da ya sami iyalan annabi su suka ja kansu. Wato kamar su ne ba su biyayya ga hukumar Banu Umayya ba, shi yasa abin da ya same su ya same su. To.
Sai kuma sai Imam Zainul Abidin ya ce a tun ranar gini ranar zane, abin da ya same mu dama Allah ya rubuta zai same mu ne, la mahalata wannan abin zai faru. Don haka ne aka sami ruwayoyi da suka nuna faruwansa, domin la mahalata su wa'annan mutane ba za su bi tafarkin annabi ba, kuma su kuma iyalan annabi ba za su bi nasu tafarkin ba. Saboda haka abin da zai faru a Karbala lazim ne ya faru, sai haka nan ya faru ɗin. To mu ma abin da ya faru da mu kenan, lazim ne abin da ya faru a Zaria ya faru ɗin, saboda mu ba za mu taɓa yin masu biyayyar da su suke da buƙata ba, da zai zama mun daina cewa a bi Allah sai dai a bi su su. To su kuma la mahalar za su iya duk abin da su suka sun kawar da mu. To kuma la mahalar ta wannan zai faru sai ran da Allah ta'ala ya zo da taimakonsa, ya zama abin da suke nufi ya zama ba zai yiwu ɗin ba, abin da kuma suke fata su kawar ya zama bai kawo ba, abin da kuma suke kin ya tabbata din Allah ya tabbatar da shi, don Allah ne mai tabbatarwa. Wato kenan idan muƙaddara ba zai yiwu duniyan nan ta koma ta bi Allah ba sam sam, don akwai masu tunani irin haka nan wanda su ma masu rubuta ne cewa akwai hanyoyi biyu, akwai hanyar Allah, akwai kuma ɗaya hanya, ba su ce ta waye ba, amma ana sarrafin ta shaiɗan kenan. Sai da yake kuma suka ce kuma hanyar Allah ba ma za ta yi ba, saboda haka su hanyar shaiɗan kawai za su bi. Wanda su ɓalo su masu aƙidan shaiɗana abin da suka ce kenan, ba zai bi hanyar Allah ba, su za su bi hanyar shaiɗan saboda su ci duniya kawai, iyakanta kenan. Wato tamkar cewa wannan bin hanyar Allah yana nufin kenan tsiran ka duniya da lahira ne. To su sun manta da batun tsiran lahira din, suna bukatan duniyan ne, saboda haka su shaiɗan za su bi. To masu kira zuwa tabbatan addini suna son kowa ya shirye ne, kowa ana so ya shirye ne. To amma tambaya, kowa zai shirya? Ina tambaya ne, amsa shine a'a, ba kowa zai shirya ba, wasu ba su shiryu. Alal misali, ko kaga da Allah ta'ala ya aiko Annabi Musa, ya Allah ta'ala ya san Fir'auna ba zai musulunta ba bisa ilminsa, amma sai aka ce, sai aka zo aka halaka Fir'auna nan da nan, sai aka kira Fir'auna, aka kuma dare ana kiran shi din, aka nuna masa duk ayoyi, duk yayi butulci, ya kuma ci gaba da tursasa 'ya'yan bani Isra'ila, ya ta abubuwan da yake yi, amma Allah ta'ala yana ta masa uzuri duk har sai da aka yanke dukkanin hanzari, sannan ƙarshe aka kama shi da mummunan aikinsa. Ya ce ma Annabi Musa ma da farko, la'in ittakhadta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin, in ka riƙe wani Ubangiji ba ni ba zan saka a cikin ɗaurarru. Kuma ya ce ma mutanensa, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san kuna da wani Ubangiji ba ban da shi zance. Ya ce bai san akwai wani Ubangiji ba ban da shi. To kuma duk yau na har ƙarshe ma ya zo da ɗamatar kubra, ya ce ana rabbukumul a'la. Wannan ne ba a saurara masa ba, daga nan ya kawo ƙarshe. To amma kun ga mene hikimar ƙyale Fir'auna shekara da shekaru ba a halaka shi ba? An masa uzuri, yawa, an masa uzuri, haka kuma an ma dukkanin mutane uzuri, an kira su, an nuna musu dukkanin ayoyi da duk da ba su imani ba, amma ana kira su. Ina faɗin haka ne duk mutum ya gane cewa ko da abu ba zai yiwu ba, za a yi kira ne, an fahimta ai, har ya zuwa lokacin da zai kawo ƙarshe. Albashi in ya so kai ka cika kana kira ya zuwa tabbatan addini, ko da bai tabbata ba, kai dai kayi naka iyaka kenan. To kuma haka nan ake kiran duk wanda ake kira, kamar yadda na ce muku Imam Hussein har ya zuwa lokacin da suka cire masa kai yana musu da'awa ne, har wanda ya hau ƙirjinsa yana nufin zai cire masa kai sai da ya masa da'awa. Ya ce masa, ka san ni wane ne kuwa? Ya ce na sani. Ka san cewa to kana da, ka san ni dan wane? Ya ce na sani. Ce kana da maceci ban da kakana? Ya ce ai shi ya riga sai da lahiransa. To kaga kenan har ya zuwa a ƙarshe kai za ka yi ta da'awa ne, kai ta kira ne, ba za ka fasa ba. Babban nasararmu ita ce mu dage a kan kira ya zuwa tafarkin Allah har mu gamu da ƙarshen rayuwarmu. To mun yi nasara babba. To tambaya, addinin zai tabbata ko ba zai tabbata? Ko bai tabbata ba dai kai kayi naka an gama. Ballantana ma zai tabbata. Tabbatan nan ba lalai ya zama a rayuwarmu ba a lokacin da muke da rai ba, tun da yake alƙawari ne na Allah na cewa ainihin ƙa'im na nan tafe. Kuma muna ganin alamomi da suke nuna mana alamomin bayyanan ƙa'im ɗin, daga ciki har da yaɗuwan fahimtar Tafarkin Ahlul Baiti, wanda Allah Ta'ala ya masu alƙawari zai yawaita su daga ƙaranci. Da can suna ƙalilan, zai kuma yawaita su. Kuma na ganin yanzu ko abin da muke gani yanzu cikin gajeren lokaci, yaɗuwan tafarkin iyalan gidan Annabi ya bazu a cikin gajeren lokaci, yana da cikin alamomi na wannan bayyana na wanda da bayyanansa ne insha Allah komai zai zama daidai. Amma kar a manta da cewa ko ƙa'im ya bayyana, ba yana nufin wai in ya bayyana ne sai komai kawai ya tabbata ba. Za a kwama ne, za a fafata ne, wasu za su tsaya ne ƙyam, wasu kuma su yi faɗa da shi har ya zuwa lokaci. Sai dai shi ba za a iya murƙushe shi ba, Allah Ta'ala zai ba shi nasara ne. Kuma kai ce da ma a ce in Allah baya da nasarar shi kenan an gama kenan, a har wala kuma mutane za su sake fanɗarewa har ya zuwa kuma ƙarshe lokacin da za a yi tashin duniya. Zai za a yi tashin duniya zai ne a kan mutanen da su kuma fanɗararru ne mafi yawansu, amma za a sami ƙalilan wanda za su dake a wannan lokacin, kuma su ma a lokacin za su yi ta kira ya zuwa ga mutane kan cewa su dawo ga tafarkin a zo ya zuwa ga tafarkin Allah, domin Allah baya barin ƙasa babu hujja. Domin ya ɗauki hujja, to shikenan mutane za su ma hujja a kansa. Saboda haka hujja lazim ne yana nan, ko abi ko kar abi, dole ne ya zama hujja. To mu aikin mu shine mu tama mu hujja din, mu tsaya kyam akan tafarkin Allah har ya zuwa karewan ajalin mu. Muna fata an amfana. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.